Yadda za ka ga mace kyakkyawa, doguwa, mai sura mai kyau, ka ji kana son ta, kana ƙaunanta. You understand? Wannan, these are the kind of mata da maza suke so. Misali, yawanci namiji zaka ji ya ce yana son doguwa, mai doguwan hanci, wanda ta iya tafiya, ta iya magana, tana da structure mai kyau, wanda bata da jiki sosai, you understand? All these things dai, fara, kyakkyawa, ba irin matan da maza suke so ba kenan? Ok, ka taɓa tambayan kanka wani irin ɗa namiji mace take so? Bari in gaya muku wani abu. Number one thing da namiji mace take so a gun namiji shine self confidence. Ka believing da kanka. Namijin da ya believing da kanshi. Wani irin namiji ne da ya believing kanshi? Shine namijin da yake iya duba idon mace ya gaya mata gaskiya ba tare da tsoro ba, ko a rabu ko kar a rabu, in ta yi wani abun da yake tunanin cewa laifi ne. Kuma akan haka idan ya gaya mata cewa in ranta ya ɓaci oho, bai ɓaci ba oho, shi dai ya gaya mata. That is number one. Na biyu kuma, irin namijin da cewa baya nuna too much soyayya, baya nuna too much damuwa a kanta. Ita wannan namijin mace ta fi so. Namijin da zai yi scolding ɗinta idan ta yi kuskure, zai gaya mata, zai gyara ta, zai gyara mata kuskurenta. Irin wannan namijin mace ta fi ganin shi as an attractive, wanda tana ji yana burge ta. You understand? Irin ɗa namiji da he don't give a fuck, baya damuwa. You understand? Wanda ya zama na cewa ya zama dominant, wanda zai iya challenging ɗinta idan yana ganin kamar cewa ta yi kuskure. Wanda baya tsoron haka, kuma baya tsoron a rabu, kuma baya showing too much soyayya. Ita wannan namijin za ka ga mace ta fi damuwa da shi. You understand? Su haka suke. Idan mata, kamar yadda na gaya muku cewa mata suna nan kamar kuliya ne. Kuliya idan ka bi shi zai gudu, idan ka tsaya zai zo same ka, zai zo zauna a kan cinyarka. To haka mace ne. The moment kana chasing ɗin mace, ita kuma ta yi chasing ɗin wani. Idan ka daina chasing ɗinta, za ta dawo tana chasing ɗinka. Haka ne abun yake. Mace, she don't mean she was not born to be chased. You understand? A'a, ba she enjoy it, tana jin daɗi. Duk wani mace tana jin daɗi duk namijin wanda ke binta, ko da ba ta son shi, tana jin daɗin haka. Saboda yana boosting ego nata, yana boosting ɗin confidence ɗinta, ta ji kanta ita wani abu ne. Amma the moment ka daina, hankalinta zai tashi. Allah sa mu dace.